Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
To, assalamu alaikum masu saurare, assalamu alaikum.
Ya hanya?
Alhamdulillah, Muzammil.
Ya sanyi ya an fara shigowa?
To, gashi nan sanyi ta ko ina ga ɗan Najeriya da zafi ta ko ina.
Allah ya kawo Kuma iyaye a riƙa kula da harkar wuta saboda gobara da
Allah ka ba mu ciwa lafiya, amin da Rasulullah. To, in ka duba, to iyaye sun riga sun gama ɗimaucewa, kai dai ka musu addu'a. Ubangiji Allah ya sa kowa ya sake samun natsuwa. Allah ya farfado da tattalin arzikinmu. Wannan musifa da masu mulki suka kagaba a ƙasar nan, Ubangiji Allah ya cece mu. Da rahamarsa da jin ƙasa da afuwarsa.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, honorable. To, sai kuma a gefe guda akwai Kwamar Bello Basi Fagge. Kwamar, mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To, barka ne. Ina ga mu fara da wani furici da Bankin Duniya yi cewa Najeriya bata shirya yaƙar cin hanci da rashawa ba. Ina ga yau da Kwamar zan fara kan wannan batu. Najeriya bata shirya yaƙar cin hanci da rashawa ba.
To ai Muzammil, wannan ai sanannen al'amari ne ga duk wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum a Najeriya. Ba tun yanzu ba, tun lokacin da aka fara ikirarin yaƙar cin hanci da rashawa, nake ji lokacin da magana ta fito, ƙasashen duniya suka yi yunƙurin fito da hukumomi na yaƙar cin hanci da rashawa saboda laifuffukan sun yi yawa a ƙasashe da dama. A wannan lokacin ne kusan aka yi ƙirƙirar hukumar EFCC a Najeriya. Ita ce hukuma ta farko wacce aka yi ta domin ta yaƙi wannan ta'annati. Daga wannan lokacin kawo yanzu, ko kuma ka ɗauke ka daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2015. A lokacin ne za a iya cewa ana wa shi yaƙi da cin hanci da rashawa alkunya. Da daɗi dai ba daɗi zaka ce ana ɗanyi. Amma daga shekara ta 2015, Muzammil, zuwa yanzu Najeriya ta zubar wa kanta da mutunci to za mataki na ƙarshe a harkar yaƙi da cin hanci da rashawa. Kusan babu wata ƙasa da za ta ga kiman mu ko martaban mu, ta mutunta mu, ta darajta mu akan harkar da ya ta shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Bari in ɗauko maka tarihi. Babban dalilin da ya sa kiman Najeriya ta zube gabaki ɗaya akan harkar yaƙi da cin hanci da rashawa, tun lokacin da aka kawo Magu. Da aka kawo Magu, hukumar tsaro ta farin kaya ta nuna wa Buhari yatsa akan cewa wannan mutumin bai cancanta ba. Kaga bai kamata a ce ka ɗauki makahon direba kuma gurgu ka bashi mota, kuma motan nan mai gudu, ka ce ya ja ka ya tafi da kai Lagos ba. Kaga duk kowa ya kalle ka ya san cewa baka da hankali, baka san abin da kake ba. Amma kuma Muhammadu Buhari ya mutsike fuska, aka ce sai shi, aka kawo Magu aka ajiye shi. Kuma Magu ya zo ya tafka ta'annati na cin abin da ga baki ɗaya rashawan ma sai ya kasance kamar ma a hukumar aka ajiye ta. In ka bibi waɗanda aka ci zarafinsu da waɗanda ake amfani da su da sunan su je su karɓo masa kuɗi a baya, waɗanda aka yi wannan zarge-zargen sun yi yawa. Har aka naɗa kwamiti na Salami, Muzammil. Kwamitin ya tabbatar cewa ya kama Magu da laifi. Aka ajiye magana, aka ɓoye ta. Maimakon a hukunta shi, Muzammil, sai ya kasance a mukamin shi na ɗan sanda ma an ƙara masa mukami. Na farko, kawo shi ya nuna cewa wannan dattin da zai zo ya yaƙa shi ma akwai zargi a kan shi. Na biyu, ya zo ya tafka ta'annati a ƙarƙashin bayan an kawo shi aka ƙi hukunta shi, Muzammil. Na uku, aka ƙara masa mukami. Abu na biyu da ya ƙara zubarwa da Najeriya mutunci akan harkar yaƙi da cin hanci da rashawa shine a ɗauko mutumin da ake zargi da samartakar ɓera a kawo shi cikin gwamnati a bashi mukami na minista. A gwamnatin Buhari muka fara ganin wannan ƙetar a zahiri, Muzammil. Aka ɗauko irin su Akpabio da zargin badakalan naira miliyan 108,000 aka kawo su cikin gwamnati. Aka ɗauko irin su Silva, aka ɗauko mutane da dama. Wannan abun ya zubarwa da Najeriya mutunci. Abu na uku, Muzammil, ɗan burbushin aikin da gwamnatin baya ta yi na yaƙa cin hanci da rashawa, Buhari da ya zo sai ya rungumi ɓarayin ya ce a'a, shi in dai ɓarawo ne ba za a tsare ɓarawo da ya saci kuɗin ƙasa ba da ransa. Aka fito da su, aka fito da su irin su Dariya, aka fito da irin su Jere Inyami da Jolly Nyame da sauransu. Ka gane ko? Wannan abun ya nuna cewa ba gabaki ɗaya ma Najeriya ba wai yaƙar cin hanci da rashawar take ba, musamman na gaya ma daga kan gwamnatin Buhari har kawo yanzu ba yaƙar cin hanci da rashawa ake ba, a ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi ake. A irin wannan tsarin da ake yi a tsakanin gwamnatin Buhari da Tinubu, da za su taimaki 'yan Najeriya kuma su daina yaudarar kai da kai, Muzammil, da sun soke hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa.
Sai a bar kowa ya
A'a, to ai asarar kuɗin mu ake yi. Magana yaƙi da cin hanci da rashawa ai suna ji na EFCC, kowa yana ji na. Magana ƙarya ce. Su kansu sun san ba gaskiya ba ne. Duk wanda kaga an kama ana bincikensa da satar dukiyar ƙasa, gatansa ne bai kai ba. Matuƙar gatanka ya kai, Muzammil, ba abin da za a ma wallahi, sai dai a baka ta koma shi. Ai muna gani. A wannan Gatansa.
Yanzu fa Yahaya Bello fa yana hannu fa.
Ne bai kai ba. Bello Matawalle yana hannu. Bello Matawalle ba zargin badakalan naira miliyan 70,000 aka masa ba daga bakin tsohon shugaban hukumar? Me isa ba a bincike shi ba? Har wani ikirari da wani, me zan ce maka, birga aiki ita hukumar ta kwanakin baya za ta binciki tsohon gwamnan Zamfara, ƙaramin ministan tsaro ne yanzu, Bello Matawalle. Magana ta zo ta wuce, ba za ta iya ba saboda yana da uwa a gindin murhu. Ka gane wani abu, saboda raini da wulaƙanta yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin Buhari da ta Tinubu da ta yi, idan ana zargin ka da gagarumin samartaka bera, maimakon a hukunta ka, ana janyo ka jiki ne a ƙara maka girma kuma a kare ka. Gashi muna gani.
Yanzu fa yau ga Emefiele a hannu fa.
Gatansa ne bai kai ba da Allah. Lokacin da yake da gatan, lokacin tsohon mai gidansa ba har ba an ƙyale shi ba. Akwai wanda ya sai je kama Emefiele? Sojoji aka bashi daidai lokacin da hukumar tsaro ta farin kaya take yunkurin kama shi, kasawa ta yi. Ina so ka gane wani abu, duk wanda ya ce ma ana yaƙa cin hanci da rashawa a Najeriya ƙarya yake. Su ita kanta hukumar EFCC ta san ba gaskiya take ba. In gaskiya take, dan menene yasa yaƙi da cin hanci da rashawa ake iya bambance dan mowa da dan bora? Ita rashawa a ko ina a duniya muhimmin laifi ne wanda duk gwamnatin da ta san ciwon kanta ba ta wasa da shi, Mozambique, saboda rashawa tana ruguza ƙasa, tana rusa al'umma, ta fi kisan kai hatsari. Yanzu waɗannan ɓerayen da suke yawo a cikin ƙasar nan, Mozambique, wallahi sun fi waɗannan banditiri ɗin ɓarna a cikin ƙasa, saboda ɓarnar da mutum ɗaya zai yi a lokaci ɗaya zai iya ruguza al'umma. Mutum ne suke mutuwa da yunwa, mutum ɗaya ya sace kuɗi. Kuma abin da zai ɓata maka rai, duk hukumomin bincike na jihohi sun yi complying. Duk wanda kaga an je ana wani bincika da ya saci kuɗi a Najeriya, to gatansa ne bai kai ba. Bari in baka wani misali. Duk ƙasar da ta san ciwon kanta, ƙasar da masu mulki suke daraja ƙasar, Mozambique, babu abin da suke bashi priority da kulawa irin cin hanci da rashawa. Duk gatanka, in ka ci sai ka fi hukunci, kowane ne kai. Duk gata nan da suka fuskanci cewa ƙasar su za ta ruguje, me suka yi? Capital punishment aka yi. Duk gatanka, in ka ci za a zo a hukunta ka. Kar ka manta, sai da aka ɗauko kwanakin baya da aka ba da Pandora wannan ɗin nan a teburin nan mun yi bayani. Kusan waɗanda ma duniya ta yadda barayi ne, sai ya kasance a zamanin Buhari an ga suna da yawa suna riƙe mukamai. Yanzu a wannan gwamnatin ta Tinubu, kusan cabinet ɗinsa fiye da kaso 2 cikin 3 suna da cases a EFCC da wannan da sauran.
Waye binciken da ya gano?
Ka gane wani, ina gaya ma ba binciken. In gatan ka ya kai, ba binciken. In ka ga
Ana ya aka yi aka gano kusan duka
A'a, ai ba boyayyen abu ba ne. Ka gane ko? Ka gane wani abu, Muzammil.
Za ga kowa da file, kana da file ɗinka suna tuhumar ka, kana da file a ICPC.
Yanzu misali, yanzu misali, Duk ai ba ɓoye, yanzu lissafi za a yi da yawa. Ka gane ko? Wani ma karewar ma case ɗinsa ya kusan balaga, an kai shi kotu ana mai. Yanzu bari in baka wani misali. Ai abun kunya ne a ce mutumin da ake zargi da badakalan naira miliyan 108,000 a Fabio, an kawo shi an bashi minista. A ƙarƙashin ministan a zargi yaransa Professor Pondei da badakalan naira miliyan 81,000, a kawo shi kuma ya iya tashi ya kalli majalisa yana furkakin cewa in aka matsa fa zai tona asiri, aka kashe mic. Kuma wai a ɗauko wannan mutumin, wai a ce shine zai jagoranci majalisar da take sawa shugaban ƙasa ido akan ya daidai. Ina magana yaƙi da cin hanci da rashawa? Muna zuwa da kanmu mutunci. Shi yasa na ce da za su taimaki 'yan Najeriya su alkinta dukiyar 'yan Najeriya ko kuma su alkinta wa kansu dukiyar Najeriya, tunda ba abin da ya kamata ake yi wa talakan ƙasar da ita ba, da sun rushe hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na EFCC da ICPC.
Kuma ai tana amfana wasu, tana taimakawa.
Domin barin gaya ma wata magana. Ka gane wani abu, da Allah da Annabi, in ana magana aiki na ci gaba, ana yin shi baki ɗaya ne, musamman na yaƙar matsala. Barin duk sanda ka ce wai matsala zaka yaƙi matsala wani ɓangaren, wani ɓangaren ka ƙyale wani ɓangaren, to maimakon ka gyara abun zai kasance waɗanda ka kare suna yin ɓannar da wanda ka kama da wanda ma baka kama ba zai. Yanzu menene canza? Ba abin da ya canza. Duk wanda kaga an kama an hukunta, gwamnatin Buhari ita ta fara dasa sharrin wulaƙanta yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Ƴan rashawa, ko kuma in ce maka
manufofinsa fa da yaƙin neman zaɓe da su.
Shi kansa ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Bari in gaya maka wata magana: a duniya ban taɓa ganin shugaban da ya fito da barayi waɗanda trial court ta tabbatar barayi ne, court of appeal ta tabbatar barayi ne, Supreme Court ta tabbatar barayi ne irin Buhari. Ban taɓa gani ba.
Waye?
Wallahi akwai wata magana da wani mutum yake magana, Mahdi, wannan Mahdi na Katsina, yake cewa tun daga kan Annabi Adam har yanzu bai taɓa ganin mutumin da ya ci zarafin mulki ya ɗaure wa cin hanci da rashawa da sata gindi irin Buhari ba. Kuma na yarda da shi.
Shi ya rayu a wancan zamanin ya rayu.
Ai a tarihi ai kaga ka kawo min wanda ya fi ko Fir'auna, ka kawo min ka ce min Fir'auna ga laifin da ya na ɗaure wa rashawa da cin hanci.
Su waye waɗanda aka ce musu barayin ne kake cewa yana son su?
Wanne a ka shi a fili, ina gaya maka Mozambique, ana maka maganar kotu, ƙarshen kotu da ake trial a Najeriya ta tabbatar waɗannan mutanen sun saci dukiyar ƙasa, ya yi amfani da ƙarfin iko ya fito da su, kuma ya kalli idanmu ya ce.
Ce mana yana yaƙi da cin hanci da rashawa. Ina so in gaya maka, gwamnatin Buhari da ta Tinubu sun zubarwa da yaƙi da cin hanci da rashawa mutunci. Waɗanda suka ji kunya 'yan Najeriya akan harkar yaƙi da cin hanci da rashawa, gwamnatin Obasanjo ce, ita ma ba 100% ba ta yi ba. Ina maka maganar akwai alkunya, akwai kunya tsakaninsu da 'yan Najeriya, akwai abin da ba za su yi ba. Obasanjo, 'Yar'adua, Jonathan, ka gane ko, a lokacin akwai kunya tsakaninsu da 'yan Najeriya, amma waɗannan gwamnatocin a harkar yaƙi da cin hanci da rashawa ba sa jin kunya.
Allah ya sauke.
Yanzu shugaban ƙasa wai ya kalle ka a gwamnatinsa yana da hukumar yaƙar cin hanci da rashawa, ya ɗauko mutum da ake zargi da sata, ba a fa wanke shi ba, ya kawo shi cikin gwamnati, yana cikin executive council, ana council meeting da shi a zaune, yana kallon ka kana kallon shi, hukumomin bincike na yaƙi da cin hanci da rashawa suna kallon sa sun kasa kama sa, sannan ya zo ya kalli fuskar ka yana ce maka yana yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma ka gane wani abu, saboda lalacewar da ƙasar nan ta yi akan rashawa daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2013 a zamanin Buhari, sai da ya kasance hukumomi da suke sharing bayanan sirri na yaƙar cin hanci da rashawa a duniya a lokacin Magu an daina rabawa da Najeriya. Ka san me akai? Zargin da ake, duk sanda ake sharing bayani tsakanin ƙasa da ƙasa ya biyo ta Najeriya sai yayi leaking. Inda zaka san rashawar ƙarya ce. Shi sa da za su taimaka wa 'yan Najeriya su rushe duk wannan hukumomin. Kuma shugabanni a Najeriya ai su suke ɗaurewa rashawa gindi, su ne jagororin rashawa a Najeriya. Wannan abin da Bankin Duniya ya faɗa gaskiya ya faɗa, kuma ni daɗi na da su. Shi sa Bature a ko ina yake nasara. Gaskiya, ka san ita ƙarya tana zubarwa da mutum mutunci. In kana son ka ga mutum kimarsa ta kakkaɓe a wajen mai hankali lokaci guda, Muzammil, shine wanda yake ƙarya. Mu kuma shugabannin mu a Najeriya ba su san kimarsu ba. Shi yasa in ma ana son a kafa misali na ƙarya, za a ji an ce kar ka mun magana irin ta 'yan siyasa. Bankin Duniya yana ɗaya daga cikin wanda yake ɗaurewa gwamnati, musamman ta Tinubu, gindi akan duk irin waɗannan miyagun policy da take zuwa da shi. Amma a lokaci guda, saboda ba makaryata bane, kuma suka kalli gwamnatin suka ce ba ta yaƙa cin hanci da rashawa. Wannan abin kyau ne, yana da kyau su koyi da su.
Allah ya kyauta. Honorable Kwamar ya suka ne mana wannan magana. Bankin Duniya ne ce Najeriya bata shirya yakar cin hanci da rashawa ba. Ka gamsu da kalaman Bankin Duniya?
To ai ita Bankin Duniya, ko ba gane ba, ita ce kaka ta ɗorewa cin hanci da rashawa gindi. Saboda duk waɗannan tsare-tsare, ko ba gane ba, da suke ƙaƙabawa ƙasashe masu tasowa irin namu, sun san ƙarshen maganar, ko ba gane ba, end of discussion shine za a yi cin hanci da rashawa, ko ba gane ba, za a kai ƙasashen su. Yanzu in ka duba irin dukiyar da ake ɗiba a ƙasar mu, malala gashin tinkiya, ko ba gane ba, da rago ƙasashen Afirka, to da shi suke rayuwa. Ka taɓa gani sun ce wa yau ga kuɗin da aka yi ƙasar su? Wannan ina faɗa Su ake kaiwa.
Su ake kaiwa. Amma ba sa cewa ga abin da aka yi musu.
Sun taɓa cewa ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, ga kuɗaɗen da yake kaiwa bankunan su? Ba sa yi, ko ba gane ba. Amma duk wannan tsare-tsaren tattalin arziki, ko ba gane ba, da suke kawowa, sun san abin da zai haifar kenan. Duk ran da ka tsaya ta al'ummarka, duk ran da ka talauta al'ummarka, ka tsaya ta su. Saboda haka cin hanci da rashawa kullun karuwa yake. Muzammil, Najeriya ce fa aka fara satan ₦100, aka tsallake aka koma ₦1000. Duk muna kallo. Aka koma miliyan.
Mu 100,000.
Aka koma abinda ma aka koma dubu. A shine ce maka aka koma miliyan.
Daga 1000 zuwa 100,000.
Eh, wai misali aka koma Miliyan, Muzammil, miliyan ta koma ƙauyenci, aka koma biliyan.
Dubu ɗaruruwa sai miliyan.
Yanzu biliyan ta zama ƙofan triliyan ake ɗiba.
Tiriliyan fa da yawa.
Na rantse maka da Allah, triliyan yanzu ake ɗiba.
Waɗanda suka wawashe. Ita kanta babbar giwa, babbar giwa a zamanin ta nawa kwashe.
Wallahi triliyan ake ɗiba. Ko ba gane ba? Yanzu ina faɗa maka fa, kana gani fa, kuɗi ne aka na ways and means, 30 trillion.
Tiriliyan 30.
30 a Central Bank ta batan dabu.
Ta bata a bankin Najeriya.
Ta bata. Abin da aka iya kawowa alƙalma triliyan 26, amma kusan triliyan 4.5 babu ita, babu dalilinta. So kaga ya zama abin da nake faɗa maka wanci, kuma duk kuɗaɗen nan babu kwabo a Najeriya. An yi abin da muke cewa capital flight, sun fita sun tafi wannan ƙasashen. Saboda haka tun da ake, kamar yadda ka ji a Kwamar ya faɗa, a wannan ƙarni na 21 babu ƙasa tun da Allah ya halicci duniya a ƙarni na 21 wanda ake cin hanci da rashawa irin ƙasar mu Najeriya, kuma musamman a shekara 10.
To.
Yes, in 10 years gwamnatin ya sunansa Jonathan, Jonathan First.
Buhari. An kace shekara 10 daga Buhari.
To ai musa, a'a, ai shekara 9 yanzu ake yi, yayi takwas, wannan yana ɗaya.
Ai Babban yaya, ai lokacin Jonathan fa akwai kunya fa.
Ko ba gane ba? A ina faɗa maka, ai ka duba mace ɗaya, bari in faɗa maka irin ta'annajin da ta yi, ko ba gane ba?
In dai sai kun sa Jonathan, tunda kuna zargin akwai design.
Of course, ai shi da nake faɗa maka, abin da ta yi na faɗa maka, har yanzu a duniya ba a samu mata wanda ta yi cin hanci da rashawa irin ta ba. Sannan ka gangaro, na faɗa maka, watan akwai wanda suka taru suka karsa tattalin arzikin Najeriya. Na faɗa maka aka gangaro ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Kana gani fa kwanan nan aka zama a majalisa. Adamu Aliyu sanata ne, tsohon gwamna ne. Ko ba gane ba, shi aka kafa kwamiti yake cewa duk alƙalaman da wanda za su kawo kuɗi, ka gane, custom, illa rabin duk wani agency, ka gane, wadda za ta kawo kuɗi, wadda take tara kuɗi, ta yi meeting target ɗinta, ta wuce target ɗinta.
Duk wata hukuma ta gwamnati
Shi ma abin ya ce ya ɗaure mashi kai. Wannan ba a yi sati 3 har sun wuce.
Kuɗin da aka sa musu su kawo sun kawo Adadin da aka buƙata.
Aka wuce, amma yake ma Ta samu kuɗi.
Ma'ana ƙasar ta samu kuɗi kenan.
Yake mamaki, ka gane, ta yaya Ina waɗannan kuɗaɗen suke? Na faɗa maka live aka yi a TV, ina waɗannan kuɗaɗen suke? Shi kansa kansa ya buga ya ɗaure. Duk Duk kowanne abin nan MD ko ED ko chairman na wannan parastatal da ya zo ya yi meeting target ɗin, sai ce ina waɗannan kuɗaɗen?
Su kuɗin babu su.
Amma gashi ana cewa an ciwo Ana ta ciwo bashi.
Za a ciwo bashi.
Ya ce to waɗannan kuɗaɗen ina suke? Shi kansa yi was shocked and baffled. Duk wanda ya zo gashi kuma real aini. Saboda haka ka faɗa mun wace ƙasa ce aka yi wannan tun da Allah ya halicci duniya? Babu. Ina faɗa maka, kamar yadda ke ce maka Fir'auna ba inda zaka ce ya cuci ƙasarsa ko ya saci kwabo, ko ba gane ba, babu shi. Amma ka duba ka gani misali irin wannan baƙin zalunci wanda duk abin da ka sani yau ɗan Najeriya, na faɗa maka, jin ƙanshin ƙanshi fa ba ma ya ɗanɗana dukiyar ƙasarsa ba, ta fi ƙarfinsa, rai ya fi ƙarfinsa, ransa da dukiyarsa.
Duk ga suna a raye ka ce.
Ai ina faɗa maka, ai shure shuren mutuwa muke.
Ai baka da tabbas.
Ina faɗa maka ai makure ina na faɗa maka an yi mana abin da muke ce economic terrorism and strangulation. Ina faɗa maka yanzu abinci ya fi ƙarfinka, ilimi ya fi ƙarfinka, lafiya ta fi ƙarfinka, infrastructure wanda za mu zo mu tattauna, wuta, titi, Yawa baki ɗaya ya fi ƙarfinka.
Kayan more rayuwa.
Ba ma a'a basic ma, ka gane, ka hau titi ka ga wutar lantarkin kai, wannan su ne basic necessities of life, babu su, ka gane. Amma su zo suna faɗa maka ai gashi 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 gashi, kuma tsarin tattalin arzikin su shi yake ta haifar da wannan cin hanci da rashawar, ko ba gane ba. Saboda haka ai sun san masu yi. World Bank yanzu in tana so ta faɗa maka, za ta ce maka shugaban ƙasa yana da kaza a wuri kaza, yana da wuri kaza, duk suna da information ɗinsu. Minista kaza yana da kaza, yana da kaza, sanata kaza yana da kaza, yana da kaza, duk suna da wannan information ɗin, ka gane, dan karnukan farautar su ne.
To honorable, mu shigo batu na gaba.
Saboda a'a, bari mu karkare maka. Saboda haka ai ba cin hanci da rashawa ake ba, baki ɗaya gangan jikin an riga an gama cinye ta.
To.
Ina faɗa maka babu abin da ya rage, na faɗa maka sai kashi ko kwarangwal zaka ce. To yanzu kashin fa, yanzu Najeriya na faɗa maka tana final state ne, an fasa kashin, yanzu bargon ake ta zuƙewa, ake ta zuƙewa, ake ta zuƙewa. Zaka ga man da za mu haƙo, mun ban gane ba, in the next 10 years ma, nan da shekara 10 an jinginar da shi. Tun da ake a duniya ba a taɓa wannan ba.
An jinginar da
Ita ce ƙasa tilo a duniya wanda da jinginar da dukiyar ƙasa da ɗan ƙasa wanda ba a haƙo kayan ba, yana ƙasa, amma an jinginar da shi, an karɓo bashi. Kana gani ko wannan satin abin da suka bashi, abin da ake cewa express approval kawai a je a ciwo bashi da 2.2 billion US dollars.
A majalisa.
A majalisa shine kan Alero Enoch, ka gane, yake buga yake ce ah to waɗannan kuɗaɗen duk suna ina? Ina kuɗin FRS? Ina kuɗin custom? Ina kuɗin NPA? Ina kuɗin wane? Ina kuɗin wane?
Ina kuɗin janye tallafin mai da ake?
Duk ya kira su. A yanzu abin da ake zargin su, ina faɗa maka a kwanan nan in ka duba jaridu na last week, NNPC gurin triliyan 8 Sun kasa accounting for the money.
Suwa? Ake zargin su. Sun kasa bayanin ina kuɗin.
Sun ina kuɗin suke, sama da triliyan 8.
Triliyan 8.
Wallahi tallahi. Saboda Ah, kuɗaɗe da
Na menene kuɗin?
Kuɗin mai ne.
kuɗaɗen mai da aka sayar, ko ba gane ba, da na gida da na waje da haraje haraje, abin da ake ce royalties da
Hada.
Da aka tara.
suka karɓa da sauransu, da kuɗin da ake sayarwa na gas na LNG din, over 8 trillion, sun kasa accounting for it.
Sama da triliyan 8. La haula wala quwwata illa billah.
Amma na faɗa maka tun da gwamnati a cikin gwamnati da kuma masu gwamnatin ake cin abin da za a yi, ko ba gane ba, ka ji shiru.
Kuma wannan triliyan 8 din a cikin wannan shekara biyu.
A cikin wannan shekarar, ya shekara 2.
A wannan shekara kawai ake nema.
A wannan gwamnatin Ake neman 8 trillion kuma a dan wannan tsakanin. Kakka manta fa da faɗa maka su suke cewa sun mana importing mai na $6 billion, wanda na faɗa maka a satin suke cewa sun yi declaring profit, amma daga baya suka ce a Najeriya ake bin $6 billion, amma har yanzu ba wanda ya bincike su.
Sun siyo mai sun ci riba, ga riban ma. Kuma sai suka ce a bashi ake musu.
Eh, amma kuma Bashi yanzu sun shigo mana da mai na 6 billion US dollars.
A shigo da mai. To honorable, za mu ajiye batun cin hanci da rashawa, kuma kai za ka fara buɗe mana batu na gaba. A cikin makon nan wutar Najeriya ta ƙara faɗuwa. An ƙara ɗaukewa Najeriya wuta. Gaba ɗaya wutar Najeriya ta mutu. Sai bincike ya tabbatar da wutar ta mutu ne sau 12 a cikin wata 11 a Najeriya. Sau 12. Honorable.
Na taɓa faɗa haka ka Musa.
A ni ban Musa ba.
To kaga shi ma kaga na faɗa maka kamar yadda muke breaking world record a cin hanci da rashawa.
Wallahi.
Ka gane, muke breaking world record a talauci, yanzu mun yi breaking world record a rashin wuta. Ka gane, ai wannan ni ba wani abun mamaki, because na faɗa maka duk tsare-tsare ne na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, wannan IMF din, na a zo a ce fanar da kayan gwamnati, ko ba gane ba, a ba waɗansu tsiraru, ko ba gane ba, yan jari hujja karnukan farautar su. To abin da yake faruwa kenan. In ka duba basically ko kuma gwari-gwari, an kasa ta gida uku ne.
Ita
Wutar lantarki aka yi discos, aka yi TCN, shine Transmission Company of Nigeria, aka sa kuma aka yi GenCos.
Akwai
Ka gane, ita TCN ɗin nan ita kaɗai ce a hannun gwamnati. Da farko ba na faɗa maka outsourcing aka yi lokacin Jonathan.
Menene outsourcing?
Watan aka ɗauko kamfani, na faɗa maka, daga Turai, Manitoba, daga Canada, aka bashi kwangila, duk shekara za a bashi dala miliyan 15. Ka gane, na kula da wannan national grid din. Ka gane, bai iya komi ba. Na faɗa maka daman, na faɗa maka magana cin hanci da rashawa ce. Ka gane, suka zo suka yi abin da za su yi, suka tafiya su. Yanzu abubuwan nan suka dawo 'yan ƙasa. Na farko abin da yake faruwa, kamar yadda na faɗa maka, wannan Tsari na tattalin arziki na IMF, na World Bank, na farko shine ku rusa tattalin arzikin ku, ku da kanku, ko ba gane ba, saboda mu zai amfana. Na farko shine ku kare darajar kuɗin ku. Yanzu misali, in kana neman abu na $1 billion, yanzu nawa zaka nema? Kana neman 1.7 trillion na kuɗin ka, ka gane?
La hawla wala quwwata.
Sannan na biyun su, wannan cin hanci da rashawa, ko ba gane ba, yana sake dakusan maka da rashin masu ilimi da masu kwazo da masu basira. Misali nake faɗa maka, long time wanda za su yi managing wannan. Sannan ina faɗa maka, wannan privatization din da aka yi, duk waɗansu gwanaye wanda suke da experience, ko ba gane ba, aka sallame su, ko ba gane ba?
Cefanar da kayan kadarorin gwamnati.
A kowane bangare Yawa. Saboda haka discos in suka yi rejecting wuta ta dawo baya, zai jawo national grid collapsing, ka gane? Rashin kuɗi na sayayyakin kayan nan, saboda kayan sun zama tsada, saboda dala zaka nema. Ba abin da ake yi guda ɗaya na bangaren wuta a Najeriya, babu shi, babu shi. Na faɗa maka, duk spare parts ɗin da machineries da komi importing kake.
Shigo da su ake.
Shigo da shi kake. Wani kuma sai ka ba da oda, an yi shekara ɗaya, shekara 2 kana jira kafin a baka, ka gane? Sannan baka tabbatar ba, saboda su waɗannan ƙasashen duniya na yammacin Turai so suke kullun tattalin arzikin ka a durƙushe. Saboda haka baka da abin da muke cewa technical haɗo, za a haɗo maka kawai ne kara da kiyashi.
Baka da ilimin sarrafa.
Yawwa, za a kawo maka kara da kiyashi, ko ba gane ba, wanda na faɗa maka abin zai collapse nan da nan, abubuwan injinan za su lalace. In ka tafi, na faɗa maka, saboda cin hanci da rashawa na al'ummar mu haka, in ka tafi ƙasashen Indiya haka za su yi maka wannan kayan banzan, in ka zo China haka za a yi maka kayan banzan nan, tarkace da nake faɗa maka a kawo maka. Kaga na faɗa maka ka shi kana da technical problem. Sannan in ka zo yanzu, uwa uba wanda yake ja problem din shine, na faɗa maka, shine maganar economic terrorism ɗin nan. Yanzu an nuna waɗannan shakiyan, ko ba gane ba, yan ta'adda da gangan ana nuna musu je wuraren nan sa wurin wuta. Waɗannan na faɗa maka, waɗannan 33 kVA lines din, ka gane, towards din da kake gani tsakanin Niger State, tsakanin Kaduna State, wannan dazuzzukan inda suka crossing, yanzu an nuna musu duk yadda za su je su saka bama bamai.
Bayan nuna musu.
Na faɗa maka, maƙiyan gida da na waje.
Subhanallah.
Ka gane, duk abin nan da kake gani a Najeriya da yake tafiya, ba wai is not by chance, is tsari ne, ka gane? Na faɗa maka, nan da lokaci kaɗan zaka nemi Najeriya ka rasa duk waɗannan abubuwa, ko ba gane ba?
Abin da Eh.
Su suke wakana, na faɗa maka. Shi yasa zaka ga ba wai rashin iya aiki bane na injiniyoyin TCN. Waɗannan problems ɗin na faɗa maka su suke faruwa, saboda na faɗa maka ba abin da kake da shi. Yanzu misali, da in zaka so spare parts na $1 billion, ka gane, misali nake faɗa maka, a shekara misali 10 ana amfani da waɗannan kayayyakin. To yanzu ina faɗa maka fa, kana neman 1.7 trillion ne, ka gane? Kuma wannan kayan yanzu ba za su yi maka shekara 10 ba, ka gane? Maybe a shekara 2 an gama exhaustion ɗinsu a store da an shiga da su. Sannan ana gama exhaustion ɗinsu, waɗancan na faɗa maka 'yan ta'adda kuma, da yau ana tada wani a tower ɗin, gobe ina faɗa maka ana ƙara samun abin da muke cewa wannan ta'addanci na wannan. Saboda me? Saboda kowa na magana ƙani na kai komi babu komi, saboda babu hukunci, ba wanda aka ɗauko aka kawo shi. Muzammil, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, in ba capital punishment ka dawo da shi ba, wannan abin ba zai taɓa solving ba.
Cin hanci da rashawa, hukuncin kisa.
Cin hanci da rashawa da irin wani, eh mana, hukuncin kisa, ba abin da zai canja, ina faɗa maka. To yanzu ka duba mutum ɗaya ne guda ɗaya wanda na faɗa maka daman ya gama yau tattalin arzikin mu ta'addanci ya faɗo, na faɗa maka Buhari ya ɗaure mishi gindi, ka bari shine yake ce akan takarda ba ana ba mutum ya fitar da kuɗi.
Wane ne shi?
Shi Emefiele. Yau kana gani gidaje ne da shi duplex, hawa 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 biyu.
Mai duplex ne?
Watan hawa ɗaya biyu, ka gane, kaman hawa ɗaya biyu uku daga ground floor yake da guda 700 da wani abu, single individual.
Ƙwaya 700 da hamsin da
Wannan fa wuri ɗaya ne wanda aka gani. Akwai wanda dukiya ce har abadan abidina, tana ƙasashen waje, tana Lagos, tana Port Harcourt, tana Kaduna, tana wani wuraren ba za ma ka san inda suke ba. Wannan guda ɗaya wanda aka gani kenan. Saboda haka tsarin wuta, na faɗa maka, a kowace irin ƙasa a duniya shi yake haɓaka tattalin arziki, Muzammil. Yanzu in ka ga yanzu misali karyewar, na faɗa maka, ƙashin bayan tattalin arzikin arewa ai rashin wuta ne, wanda na faɗa maka it was a deliberate policy ba gwamnatin Olusegun Obasanjo aka fara hana ɓangaren arewa wuta.
Ta yaya aka fara hana arewa wuta?
Is deliberate. Lokacin aka ce MD na lokacin tana NEPA ma, kafin ya maida ita PHCN, ka hana ɓangaren wuta ya isa, saboda suna da grand plan for the north. Kuma abin da yake ta faruwa kenan. Ka gane?
Bisa zargi kenan.
To ka ɗauke shi a zargin, kuma gane haka na faɗa maka waɗanda suka fara collapsing. Backbone ɗin tattalin arzikin mutanen arewa shine masana'antar ko kuma textile industry, masaku. To haka suka fara tafiya, suka fara tafiya, suka fara tafiya. To har yanzu Muzammil, a musifar da bala'in da muke ciki yanzu. Yanzu ka ɗauki misali, za ka yi training engineers ɗinka su je ƙasashen waje, nawa za ka kashe? Misali nake faɗa maka, magana ake ta billions ba, an daina maganar millions. In ka ce bari ka ɗauki mutum 10, 20, 50, magana kake ta billions, kuma babu, saboda su masu madafin iko ba ma sa san a samu wutar, saboda ma ba ta gaban su, ka gane? Saboda su suna jin busa ne, na faɗa maka, da kiɗa, ko ba gane ba, su kuma su rawar da Bankin Duniya da IMF take so. Saboda haka duk mutumin da yake da shishin ƙasarsa, yake son abin da ake cewa industrialization, shi yake ɗauke duk wannan musiba ta rashin tsaro, ko ba gane ba, da kake yana haɓaka rashin abin yi ne. Duk da wannan abubuwan ba za ka ji waɗannan abubuwan ba da masana'antu suna aiki.
Yanzu shi wannan wutar da take faɗuwa, akwai hanyar da za a warware ta?
Ai na faɗa maka, hanya ta farko, ai babu shugabanni sai masu mulki. Ina faɗa maka babu ma abin da na faɗa maka na farko, babu ma resources din. In ka duba, na faɗa maka, daga Obasanjo shi kaɗai abin da ya batar fa babu wutar $16 billion, babu gidan wuta guda ɗaya.
Dala biliyan Ya Kai tiriliyan nawa?
Biliyan 16. Ai yanzu over, kana zancen yanzu kusan tiriliyan 30.
Tiriliyan
A lalacewa naira, eh. Sannan lokacin na faɗa maka, Allah ji kare Yar'adua, ya ce bari kafin ya dawo kan Obasanjo, bari ya dawo a san yadda za a yi. Abinda muka bayar, na faɗa maka ni kaina, abinda ma na bayar a local government ɗina miliyan 240 da wani abu.
Sanda kana shugaban ƙaramar hukuma.
Yes, miliyan 200 haka na ɗauka na Tarauni. Aka yi kamfani Niger Delta Power Holding Company. Zai yi gidajen wuta, ko ba gane ba? Gidajen wutan nan da aka yi su baki ɗaya a kudu aka yi su, na gas ne, thermal stations. Ka gane?
Kuma da kuɗin ku na arewa.
Da kuɗin mu na arewa da duka kuɗi.
Kuɗin ƙasa.
Ƙasa. Ka gane? Da aka zo lokacin da Buhari ya zo, ka gane? Muna da kuɗi, ka gane, a wannan ya sunanta excess crude account, ECA account. Muna da over 3.7 billion US dollars. Abinda China kawai ta ce mu bayar contribution ɗinmu $1.5 billion za mu bayar. Su kuma za su kawo $4 billion a gida wuta na Mambila zai baka 3000 megawatts. Buhari bai mana wannan ba. Sannan ina faɗa maka Jonathan duk lalacewarsa da muke gani. Ka gane, akwai gidan wuta har yanzu a Kaduna, an yi 85% a Kudandan. Zai baka megawatts 285.
A nan Kaduna?
A nan Kaduna yana nan, an yi 85% a shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari bai complete.
Bai ƙarasa ba.
Bai ƙarasa ba. Sannan a garin su Eh, a garin har gobe, ka gane, a garin su Katsina akwai gidan wuta na wind turbine 18 megawatts ne, har ya gama bai ba.
zama fa nake.
Ka gane? Sannan Jonathan ɗin ya gidan wuta ta megawatts 700 a Zungeru. An gama ma. Yanzu na faɗa maka a wannan gwamnatin ma sun ba da shi.
Wa aka ba?
Concession. Sun ba kamfani wanda yake hannunsa Shiroro, ka gane, da Kanji da wannan shi suka ba, zan tuno sunan kamfanin. Shi aka ba. Saboda haka holistically in kana son harkar wuta, ko ba gane ba, wallahi tallahi sai ka ƙwace ta daga hannun waɗannan, ko ba gane ba, Gencos ɗin nan da Discos ɗin nan complete 100% ɗinta, ko ba gane ba, ta dawo ƙarƙashin gwamnati, ka gane?
Amma majalisa sun yi magana da nan ba, su ma sun ce ba su ba su gane ba.
Sun ce a reversing ai. Amma na faɗa maka dai a toothless dog, ka gane?
Kare ne mara haƙori.
Mara haƙori, za su ihu, ko ba gane ba, amma ba za su iya cizo ba. Saboda duk in ka ji suna wannan, to me za mu samu, me za ku kawo min ne? Amma ina faɗa maka wannan magana, na faɗa maka ya kamata tuntuni magana privatization a ɓangaren wuta a reversing ɗinta. Ka je Egypt, har yanzu a hannun gwamnati wutar su take. Ka je Ghana, har yanzu a hannun gwamnati take. Ka je Afirka ta Kudu, har yanzu a hannun gwamnati take. Ghana ga Niger, to kama ɗauke ta ƙaramar Ina faɗa maka Ghana sai da suka yi shekara 10 ba a taɓa ɗauke wuta ba, a hannun gwamnati take.
Kuma duk ba a ɗauke wuta. Misali kana gida ka ga an ɗauke wuta ba.
Ba a yi ba shekara
Ba wai wutar ƙasa na shan giri da faɗi ba.
Sai da suka celebrating 10 years non stop ba a taɓa ɗauke wuta ba. Ka je Egypt, na faɗa maka ɗauke wuta a duniya ya zama ƙauyenci. Rashin wuta ya zama ƙauyenci. Duk ƙasar da ka sani, na faɗa maka ɗamara suke suna increasing ɗin, na faɗa maka giga ake, na faɗa maka ba mega ba. Ka gane? Saboda wutar ita ce ƙashin bayan tattalin arziki.
Allah ya
To amma na faɗa maka yau duk duniya ba wanda yake shan wuta da tsada irin ɗan Najeriya. Kuma yake paying for rashin ta, kuma yake shan ta da tsada kamar mai ne. Duk duniya ba wanda yake shan mai da tsada irin ɗan Najeriya. Ake baka the lowest quality wanda ya fi rashin inganci a duniya.
Amma za ka ji suna cewa a ƙasa kaza ai bai fi dala kaza ba, a ƙasa kaza ana kawo hujja.
Duk ƙarya suke. Wannan na faɗa maka, ai na faɗa maka su mahukunta, ka gane, duk wanda ya samu madafin iko a ƙasar nan ba jin kunya ƙarya. Ina faɗa maka musulmi.
Allah ya sauke. Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, batu ake na wutar lantarki a Najeriya da ake cewa National Grid. Wutar Najeriya gaba ɗaya ba a ɗauke wuta ba, ba wannan ma an wuce wannan, ta faɗi gaba ɗaya ta sauka. Ta sauka sau 12 a cikin wata 19.
Muzammil, ba ran da za a samu wuta a Najeriya sai ran da aka samu shugabanci wanda baya goyon bayan cin hanci da rashawa. Ina tabbatar maka akan wannan layin da ake a Najeriya, dan Najeriya ya fidda rai da samun wutar lantarki, wanda yake da dama ya sola, wanda bai da dama ya nemi hanyar da zai nemi source na wutar lantarki. Bari in gaya maka wata magana, duk wani dalili da za a kawo maka wanda shine ya tsuguna ya kyankyashe rashin wutar lantarki a Najeriya, da dalilin da wanda yake bada dalilin, shi da yake faɗar dalilin ya san ƙarya yake, mu da muke jin shi mun san ƙarya yake. Kamar yadda yanzu babban yaya gama gaya maka, ɗauke wutar lantarki a duniya ya zama ƙauyanci, saboda ba a ɗaukan wutar lantarki a matsayin wani technology mai wahalar da ɗan adam zai gaza samun shi a ƙarni na 21. Bari in baka wani misali, kwanakin baya ko kuma a jaridar Punch ta rawaito cewa tsohon famanan sakatare ko kuma babban sakatare na ma'aikatar wutar lantarki, wato Godstone Igali, a lokacin shugaba Muhammadu Buhari a shekara ta 2015, shi da kansa yake cewa daga 1999 zuwa shekara ta 2015 Najeriya ta kashe tiriliyan 2 da biliyan 700 akan harkar da ta shafi wutar lantarki. Sannan daga shekara ta 2015 zuwa ƙarshen gwamnatin Buhari, Najeriya ta kashe zuwa ƙarshen gwamnatin Buhari an kashe wajen tiriliyan 1 da biliyan 900 a harkar da ta shafi wajen lantarki, wajen tiriliyan 2.
Daga farkon Buhari zuwa ƙarshen gwamnati.
Akan tallafi shi.
Ka gane ko?
Shi tallafi aka bayar.
Ka dawo wannan gwamnatin ba a san nawa ma ta kashe ba, amma ka haɗa daga kan gwamnatin Obasanjo zuwa kan gwamnatin Buhari an kashe wajen tiriliyan 4 da biliyan 800 da wani abu akan harkar wutar lantarki.
Yafi.
Ka gane ko? A'a, abin da irin ƙididdigas wanda a su suke yadda da ita ta fito. Ka gane ko? Kamar yanzu abin da shi Godson Igali yake bayani, ka ɗauki bayaninsa, amma a wajen mai hankali ya fi. Yanzu bari in baka wani misali, abin da ya sa ma za In ka kalli ƙididdigar tasa haka take, saboda a shekara ta 2015 idan ka kalli 16 biliyan US dollars, ai bai wuce 2.7 trillion din ba.
A lokacin.
Ka gane, a shekara ta 2015 kafin Buhari ya lalata naira. Ka gane ko? In ka kalla bai fi ba. Idan za ka yi lissafi a naira, ka kalli kuɗin da aka kashe daga 99 zuwa 2015, za ka iya cewa tiriliyan 2 ne da biliyan 700. Amma yanzu idan ka kalli waccan 16 biliyan US dollars ɗin ce, ka kawo ta a yadda waɗannan mutanen suka ci zarafin naira, za ka ganta tiriliyoyi ne mai yawa. Yanzu ana magana wajen tiriliyan 40 da wani abu. Ka gane ko? Amma bayanin in ka kalla kowanne a daidai yake. Ka gane me nake nufi ko, babban yaya?
Na fahimta.
To idan ka tsaya ka kalli lamarin, akwai mutane da suke amfana da duk wani rashin gaskiya da ake a Najeriya. Kuma gwamnati ba za ta iya taka musu birki ba, saboda ita ma muradin ta ne a yi wannan abu. Ai suna yawon ƙasashen duniya, ba wanda ya kai shugabannin Najeriya yawo da ƙin son zama a ƙasarsu. Sun san cewa duk ƙasar da suke zuwa yawon, sun san cewa ba sa zuwa su ga ana ɗauke wutar lantarki, saboda ba matsala ba ce. Ba dalilin da zai sa a ce waɗannan mutanen duka ba su wuce su biyar ba su kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe a wannan ƙasar a harkar wutar lantarki, Muzammil, sannan a ce babu wutar lantarki. Ƙasashen da muke ba su wutar lantarki sun fi mu samun wutar lantarki. Ai kaga hankali ba zai yarda da shi ba. Shi sa ka ji na gaya maka babu ran da ɗan Najeriya zai samu wutar lantarki sai ran da ya samu shugabanci. Shugabanci wanda baya goyon bayan satar dukiyar al'umma da gallazawa 'yan ƙasa domin a mori wata gazawa akan 'yan ƙasa. A yanzu duk zarge-zarge sun yawa akan cewa rashin wutar lantarki kamfanin waɗansu mutane ne, saboda babu inda ake cinikin janareto irin Najeriya.
Duk duniya.
Muzammil, Akwai wani Akwai wani ɗan sanda, abokina ne, ya zauna a nan Noman Land, na manta sunan shi, Bashir yake ko wane ne, yana Somalia, ya tafi aiki.
A duk duniya zaka ce ba inda ake cinikin janareta, babu. Babu wallahi.
Rannan muke tattaunawa da shi, nake cewa da Allah ana ɗauke wutar lantarki? Yake ce A Somalia.
Somalia.
Yake ce mun shi dai tun da ya je bai taɓa ganin an ɗauke ba. Nace yana ganin injina a garin? Ya ce ya taɓa ganin inji sau ɗaya a embassy ɗin USA. Ya ga inji. Shi tun da ya je ya san garin, titunan su duk inda ka je da wuta. Somalia fa kullum.
Somalia da ta sha fama da rikicin yaƙe-yaƙe.
Somalia. Ka gane ko? Ka gane, ka gane wani abu, Muzammil, ƙasar da idan ka kwatanta ta da Najeriya kamar ka ce
Ba ma gwamnati ba.
A arziki.
giwa ce da zomo haka take, Muzammil. Ba a ɗauke wutar lantarki a Ghana, ba a ɗauke wutar lantarki.
A Nijar.
Shagunan su ba za ka ga injina ba.
Ka daina ma maganar Nijar, daina ma.
To ka gane, to in ka kalli abin a zahiri za ka ga cewa kusan injinan da ake yiwa daga China babu inda kasuwarsu take sai Najeriya, saboda a Najeriya ne ake ɗauke wutar lantarki.
Ɗauki Rwanda ga su nan.
Akwai fa ƙasashen da, Muzammil, ɗan shekara 5, 8 zuwa 10 kawai ya ɗauka wutar lantarki wani abu ne daga Allah.
20.
Ka gane ko?
10 ma.
Kuma abin da yake ban takaici, Muzammil, da dariya, wai sai ka ji wai mutum yana cewa wai ba a biyan kuɗin. Na ji wani malami kwanakin baya yana cewa wai ba a biyan kuɗin wutar lantarki shi yasa ba a samu, mutane an ce su biya ba sa biya. Ba gaskiya ba ne, ya je ya binciki. Duk inda ɗan adam zai iya cire kuɗi ya biya abu, sai abin da yake amfanuwa da shi kuma yake da tabbacin samun sa a kowane lokaci da yake da buƙatar aiki da shi. Amma duk ɗan Najeriya duk ɗan Najeriya baya shi da wata mu'amala da zai da wutar lantarki wanda zai schedulin ɗinta da wutar lantarki, babu.
Ba san da aka ga dama kenan a bashi ba.
Duk sanda za ka yi wata mu'amala kake da buƙatar power, to dole ne kai sola ko ka siyo inji. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To dan me za a zo a kalle ka kuma a ce wai baka biyan kuɗin wuta? Wannan aiki ne na hankali? Wannan adalci ne? Ba adalci ba ne, Muzammil. Su tsaye da wuta. Kuma wallahi in a da mutane suna ƙyashin biyan kuɗin wuta, a yanzu wayewa ta zo musu. Da yawan mutane an ba su wuta zaka ga suna biya. In kaga ana tsayayya tsakanin biyan kuɗin wuta da mutane, zaka ji ana cewa bas ka ba mu baya za mu baka kuɗi. Kuma zalunci kenan. Duk ƙasashen da kake magana ana biyan kuɗin wutar lantarki, ka je ka ga nawa suke biya a kuɗin ƙasar su, zaka ga ba wani abu ba ne. Yanzu shi wannan ɗan sandan da yake Somalia, da yake Somalia, yake cewa, Muzammil, wallahi duk abin da zaka tura a banki da kuɗin su ba za a caje ka ko kwandala ba, kowane banki a garin.
'Yan nerori ne.
Amma mu kana gani yadda bankuna suke wawasarwa mutane kuɗi anyhow, babu wani dalili. To ina wato ka gane wani abu, babban abin da yake damun Najeriya shine Ka gane ko?
Gashi kusan an waye gari ma da ganin wasu caje-caje da yawa daga bankuna. In za ka tura naira dubu 10 za a cira ma ko naira 50 ne?
Eh, Ina ma bayani. Ka gane ko?
Na ga mutane suna ta ƙorafi.
Babban banki sai dai ka ware masa ranarsa daban, jagwal ɗin da take cikin ta tana da yawa. Ba na son in sauka da kan wannan layin. Ina so in gaya maka gaskiya ne, harkar wutar lantarki a Najeriya da gangan aka hana talakan Najeriya samun wutar lantarki, ba wani dalili. Duk wanda zai zo ya gaya ma wani dalili, shi ya san ƙarya yake. Kuma ba gwamnatin da ba za ta iya tsayawa, gwamnati da irin waɗannan ta su Buhari da ta Tinubu, ba gwamnatin da za ta iya bincike a harkar power sector, babu. Saboda su karan kansu masu mulkin kai, har ma sai da na fara zargin anya ba haɗin baki tsakanin shugabannin Najeriya da suke kai a yanzu da tsofaffin shugabannin Najeriya, haɗin baki ta ɓangaren amfani da waɗansu abubuwa domin cin gajiyar wahalar da al'ummar Najeriya suke ciki. Duk mai hankali ya san cewa akwai masu amfanuwa da rashin wutan Najeriya, amma rashin wutan Najeriya har fa yanzu ya zame mana kusan misali a duniya. Ɗan Najeriya an san shi kaɗai ne yake fama da rashin wuta. In za a kalle ka za a ce maka ai baka da wuta, ko kuma ana maganar rashin wuta sai ka ji ana misali da Najeriya musamman. Abun kunya ne. Ya kamata su gane cewa in har za a samu shugaban ƙasa da zai Ce wai ya kashe dala biliyan 16 a harkar wutar lantarki. Wani shugaban ƙasar ya zo babu wutar ya ƙyale shi ya tafi, Muzammil. A samu wani shugaban ƙasar ya ce ya yi gidan ko ka kalli fa abun kunya ma, a je ma wancan magana, kalli abun kunya da aka yi zamanin Buhari.
Ta me?
Dan Allah Muzammil, ta wannan Mambila. Abun kunya a zo ana wa mutane ƙarya ana aikin wuta, sai da ta tabbata aikin babu gaskiya a cikinsa. Ga kuɗaɗe ana sawa a cikin kasafin kuɗi. Ba bayanin.
Kuma saka kuɗi a kasafin kuɗi yana nufin an cire kuɗin kenan.
Haka ne mana. Ka gane yana nufin ko ai ka gane wani abu Muzammil, ai ko ba a cire ba. Ko ba a cire ba yaudara ce.
An saka ma.
Ya nuna ana aikin ai.
Su kuɗin da Salamu mai kenan.
Ka gane?
Har ya ɗebi sama da biliyan 21. Ka san ina zuwa, ka san kuɗi ne na project ɗin ai. Ka gane?
Biliyan 21.
Yawwa, abin da ake ce kuɗin project kuɗi. To ai da su ya dinga saboda ba aikin. Saboda haka suka dinga bucocin ƙarya suna fitar da kuɗin. To amma shi ma yanzu ba ruwa ta sha ba, kamar yadda kuma da yake faɗa ba.
Wato
Me za a mishi? Ba abin da za a mishi. A daina. Me za a mishi?
Wato wannan rabul ni ina ni abin da nake kallon issue din Salaman ma bana kallon sa a matsayin ma abin da ake zargin shi da shi tabbataccen abu ne.
Ba abin da za a
Saboda in 'yan Najeriya za su yi wa Salaman ma adalci a daidai lokacin da babu wanda ya isa ya zo ya kalli waɗanda ake zargi da sace kuɗin wutan Mambila ya fito da gaskiyar lamari, a daidai wannan lokacin Muzammil ya bugi ƙirji ya zo ya yi bayanin cewa yaudarar 'yan Najeriya aka yi. A lalacewar wannan tawagar aljagwal ɗin da aka yi a zamanin gwamnatin Buhari, ta ya kake gani mutumin da ya zo ya yi wannan nunan yatsan cewa minista da yake lura da harkar fawa a lokacin, wanda ka san ɗan gatan gwamnatin nan ne, ɗan gatan gwamnatin Buhari ne, cewa aikin da ake cewa ana yi ba gaskiya ba ne, sannan kai tunanin cewa ba za a mai wata bita da kulli ba.
Allah ya kyauta.
Ai in za a yi maganar binciken kuɗin wutan Mambila, ai ban ga dalilin da zai sa a ƙyale Fashola ba.
To Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Saboda a ƙarƙashin wannan ɗinsa aka yi.
To Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗora.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Hukumar alhazai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Wai ina kake siyo wannan garin tuwon? Kullum na tuwo da shi sai ka gan shi shakaf-shakaf. Yara ba sa iya ci.
To in na je kasuwa kawai siyowa nake.
Gaskiya daga yanzu mai gida, dole ka dinga siyo mana garin masara na KRY Maize Flour Mills Nigeria Limited domin su ne ingantattu masu tsafta daga buhu sai tukunya. Suna sarrafa garin masara fari kal domin yin tuwo da kuma garin alkama domin yin alkubus kofin kaso. Garin ɗan wake har da garin farar masara kal, garin dawa da kuma tsakin masara gyararre domin yin dambu. Za ku iya samun sa a adireshin su da ke shago mai lamba 20 Ummi Plaza Kabuga kan titin Northwest da shago mai lamba 6 Maidila gidan kaji a kan titin Sabuwar Gandu da kuma shago mai lamba 4A One Stop Plaza da ke kwanar Sauna kan titin Hadejia Road.
Ko Na'ibawa layin Ɗan Hassan bakin datsa kusa da gidan wanka.
Kureken Sani kusa da gidan Bulan Balayelo sai kuma Darus Salam Plaza da ke unguwa 3 kan titin gidan Tsamiya. Don neman ƙarin bayani 08037336033 08080394099.
Barkanmu da dawa. Ina ga honorable mu kalli wani bayani da ya fita na hukumar nan ta NUPRC, wato Nigerian Upstream Regulatory Agency, hukumar nan da take ƙarƙashin NNPC da take kula da harkar haƙo mai da sai da shi da hada-hadarsa dai har zuwa fita da shi da dai sauransu. Majalisar Wakilai Reps ta yi kumfar baki, ta hau sama ta faɗo, ta ce Allah ba ta yadda ba kan wasu kuɗaɗe da aka ce ita wannan hukuma ta kashe naira miliyan 88,000, ma'ana 88 biliyan naira da hukuma ta ce ta kashe akan abin da shafi ma'aikatanta da kuma 'yan kunji-kunji. Honorable, ya aka samu wannan kuɗin har hukuma ta kashe wannan kuɗin biliyan 88?
To na faɗa maka shi talakan Najeriya yanzu ba shine abin tausayi ba. Kamar yadda nake faɗa maka, ƙarshen arzikin ƙasar sa fa yafi ƙarfin sa. Ba inda ake cin hanci da rashawa, kullum ina faɗa maka a duniya. Ba wani kamfani.
Kamfani da ake cin hanci da rashawa a duniya, ko ba gane ba, ba kuma masu kuɗin na faɗa maka ma'aikatan NNPC, ka gane, irin NNPC ɗin nan, dama su ne economic saboteurs. Da NNPC kullum na faɗa maka, da oil companies, da central bank, da commercial bank, da kuma NDS, da wannan su ne kakancin hanci da rashawa. To yanzu kana gani abin da suka kwashi, kana gani fa yadda ka faɗa, reps tana kumfan baki, 88 ina faɗa maka biliyan, ko ba gane ba, kuma ka je to kuma ka je To ka je kuma ka ga ma'aikatan guda ƙwaya nawa ne?
Biliyan Naira miliyan 88,000. Ba su da yawa?
Ba su da yawa.
Au haba.
Wallahi ai na faɗa maka yanzu kamfanin NNPC, ko ba gane ba,
To wa ma ya san wannan
Eh.
wannan ka gane ai ita suka karkasa. Ko ba gane?
Ni na ɗauka suna da wani yawa ne haka.
A'a, ai kasa ta uku suka yi, ko ba gane ba, saboda yanzu ta wannan dokar ta PIA suka kasa ta gida uku. Suka yi wannan NUPRC din, shine Nigerian Upstream and Regulatory Agency, suka yi downstream, ka gane, suka yi midstream, suka yi wane ne, suka yi wane ne. Su yanzu fa kamfani na faɗa maka, kamfani fa ba da 'yan Najeriya ba ne, ɗan Najeriya san wannan.
Wani kamfanin?
Su NNPC, su abin da suke gani, Muzammil, kamfani fa nasu ne. Saboda haka abin da suka ga dama. Yanzu fa nake faɗa maka fa, yanzu bincike suka yi ita majalisa kwanan nan, abin da aka suka kasu accounting ko Mele Kyari tiriliyan 8.
Haka ne.
Saboda haka su yawa, su kuma za su gani yanzu dan sun ɗebi 88 billion, irin duk waɗannan kuɗaɗe ne sun kashe menene akan wancan manyan kuɗi, su za su ga ba komai ba ne, ka gane. Su kuma rafin za ka ga a yaya mutane da baku wuce kalilan ba a wurin, baku wuce ku 50 ba.
Wai hukuma ba ta wuce mutum.
Musu eh, ai na faɗa maka sai yan gata ma su ne a wurin yanzu, ƴaƴansu ne a wuraren, ko ba gane ba, sai ƴan wane da wane da wane. Yanzu shugabanta ya sauka kwanan nan, an mai da shi, an sake replacing da Berebe. Berebe ya sauka, Berebe ya hau, ka gane. Saboda za ka wace tsiya ce. Yanzu ka duba Central Bank, yanzu biliyan nawa ya cire su motoci masu silke, shi gwamnan Central Bank.
Shiwa. Na yanzu?
Eh.
Cardoso?
Cardoso da shi da abin nan ya sai abin nan, so ya kashe over 8 billion naira kawai a sayan motoci.
Sama da biliyan Ya sai
Biliyan 8, eh, sai moto masu silke, eh. To saboda haka su ma irin wannan suke. Yanzu na faɗa maka, yanzu ba ga matatun manmu ba a kwance, amma ka je ka ga sai ka ɗauka, na faɗa maka kamfanin Toyota NNPC take.
Wai na matatan man fetur ta Fatakwal ta kwana ne?
Duk zance ne.
Wannan tace wanda aka ce ta fara.
Ka je da ana lodin ba ai.
Ya zo ya ya zo ya cika baki.
Tun wannan lodin da aka ai na faɗa maka.
Flashin ne?
Flashing ne, exactly.
Ya zo ya cika baki.
Ka gane flashing
Ya ce
Amma kun je kun gani kun bincika
Ka ce mana, ai na ce ko man kana so ni in ɗauki nauyin ka, zaka je Port Harcourt ɗin in biya maka?
Allah ne kaɗai zai biya A ticket kawai za a siya mana, yaushe za mu tafi?
A'a, ai nace kana so ka je.
Tare za mu tafi.
A'a, ai kar ka ma ka je, kar ka zama bias, ka ƙyale shi independently.
A ni da ni za a tafi wannan tafiyar gaskiya.
Ya je, kana so?
A to me zai hana?
Kana so ka je ka gani?
Ina so in je.
To no problem.
Eh.
Ni gaskiya da ni za a yi wannan tafiya.
Ka gane, you ka gane, ka je ka gani. Ba wani lodi ake, ka gane, ƙaryar banza ce, ƙaryar gofi, ka gane. Ai ja ya faɗo ne, ja ya ɗauka. Saboda haka na faɗa maka su wannan kuɗi ma abin da zai gani kuɗin toilet paper ne, Muzammil.
Yan wayannan abubuwan.
Eh, a'a, wannan 88 billion din a wurin su. Saka toilet paper ne, they are the richest, richest na faɗa maka individuals a duniya, ma'aikatan NNPC sun fi kowa kuɗi a duniya. Ina faɗa maka.
A tsarin ma'aikata.
A tsarin ma'aikata sun fi kowa kuɗi a duniya, Muzammil. Saboda haka duk wani Ina faɗa maka wallahi ma'aikaci ina faɗa maka.
Duniya fa da faɗi. Duniya da yawa.
To nawa ake biyan ma'aikata a duniya? Nawa ne salary ɗinsu? Saboda haka kawai gani suke, na faɗa maka, kowa ganin kallon banza suke maka, kallon raini. Magana su da accounting billions of dollars. Ba ruwansu da naira. Duk wanda yake MD ko management level din Najeriya, management level na NNPC, ba ruwansa da naira. Su da mo naira take kare da ake karya da su, da mo daɗi suke ji. Ina faɗa maka.
Kuɗin su yana ƙara yawa ba.
Kuɗin su yana ƙara yawa.
Dala suke amfani
Ka gani? Saboda haka haka suke ta wawashe ƙasar. Yanzu na faɗa maka duk abin da suke jira. Ka gani, kowanne na faɗa maka ya ƙunshe kuɗin nan. Saboda haka in ƙasar ta ɗore, kullum ina faɗa maka za a zo a sai da NNPC ɗin nan. Shi za suka kasa ta gida uku. Ka gane? Da upstream ɗin, ka gane? Da midstream shine na tsakiya, kuma da downstream. Ka gane? Downstream ɗin da kake gani ita ce refineries ɗin. Ka gane? Midstream ita ce za a kasa ta, su ne su depot depot ɗin da pipelines ɗin. Da haka za a zo abin da kawai za a bari. Ka gane? Ita ce upstream inda crude oil ɗin yake. Ka gane? To shi kawai za su abawa Najeriya, amma waɗancan biyun they are going to go. Ka gane? To duk sun gama wa kansu wannan tanajin. Shi za ka ga ai sun ƙi karyo da kuɗin farashin mai. Ya za a ci abin da kake kawo shi daga waje? Ka gane? Kana kawo shi a 900. Har yanzu ka ce kana taja manka a cikin gida kuma kana sai da shi equally har yanzu 900 naira.
An ƙara rage shi, an ƙara rage naira 30 jiya.
To misali ka dawo naira 920.
Da 1,000 naira 70.
To misali akwai hankali, to akwai hankali a wannan kayanka, dukiyarka, kuma matatan man nan a zaman riba take.
Ake siya.
Saboda in ka duba shekarun da aka yi ta Port Harcourt refinery, shekarun ta mai da kuɗinta. So even cost of the refinery is not there. Saboda it's not a new plant. Balle ka ce zaka recover Yawwa, shine nake faɗa maka, balle ka ce zaka mai da kuɗinka.
Mu dawo Hausa dai, a riƙa yin Hausa.
Kai sabuwar masana'anta ce, tsohuwar masana'anta ce. Ta kai shekara kusan 40 da yi.
Tana aiki.
Tana aiki. So to kaga an mai da kuɗinta. So ya kamata a ce abubuwan ka duk a sauƙi kake samun manka ɗan Najeriya. Yau ya kamata a ce a lalace ma an zalunce ka, a dawo maka da mai 300 ga numfasa.
Allah ya kyauta. Wannan raba batutuwan da yawa, gashi mun kwaso abubuwa. Kwamar ba sai ka ce wani abu tunda wannan ya magana harkar mai, ina ga a shafa fatiha.
Ba harkar mai ba, harkar sata dai da aka yi.
A wannan.
Ka gane, a wani agency guda ɗaya.
To da ake Yayi za a bincika, majalisa tana so a bincika ne. Ai ba a tabbatar sacewa aka yi ba wannan rahoto. Kwamar Bello Basi Fagge. Majalisa ta fara maganar ko kuma kafin je ga majalisa, gamayyar gwamnoni gaba ɗaya a Najeriya sun haɗu sun ce su gaskiya sun aminta da abin jihohi su 'yan sanda nasu. Amma har ya je gaban majalisa, Allah ji kamar ta ɗan fara tattauna kuma an jingine shi zuwa ko sabon shekara ne ko ta mai kamawa.
Sabo shekara abin da ake so, ana so a kai wa majalisar ƙasa ce. Majalisar ƙasa in ta ba da approval shikenan ya tabbata.
To bara mu je ga comrade, ya ka kalla?
Ai ina tabbatar maka Muzammil, mafi girman gangancin da za a yi a Najeriya, mafi girman abin da na sani da za a yi da rugujewa harkar da ta shafi tsaro da gurfanar da mai laifi da tsaron cikin gida ga baki ɗaya a Najeriya shine a yi wannan aika-aikan.
Wani aika-aikan?
Aika-aikan ka ba wa gwamnatocin jihohi damar su 'yan sanda.
To bara in kalubalance ka.
Ina irin wannan birin Ina zuwa, ina wani biri da ake ce masa mandrills, wani maraji wanda yana da hatsari gaske.
Bari in kalubalance ka.
To daidai yake da ka ɗauki wannan birin ka bashi fetur da ashana, kai ka san ba za ka gani ba.
Shi ne ce bara in kalubalance ka, ai ba a yi nisa ba. A makon da ya gabata da bakin ka kwamar kake cewa wannan matsalar tsaron da take faruwa a jihohi, in kai gwamna ne ko ba a baka 'yan sanda ba, in kai gwamna ne sai kai amfani da kuɗin jihar ka je ka nemo tsaronka ka kare al'umma. Yau kuma suna neman 'yan sandan nan su nasu su kare kansu, ka zo kana cewa za a yi ɓarna.
Ai ba iri ɗaya ba ne wannan magana.
Ya abun yake?
Ai ana maganar police a duk duniya. Ana maganar wani jigon mutum wanda kusan gadon bayan da ya shafi zaman ƙasa yana ƙarƙashin sa. Duk duniya ana maganar police ba abun wasa ba ne. Mu kalli tsarin yadda ake gudanar da aikin ɗan sanda a Najeriya. Babu aikin da aka ci mutuncinsa aka ruguza shi gabansa da bayansa.
Wa ya ci mutuncinsa?
Gwamnati. Bari baka Gwamnatin ƙasa.
Wace gwamnati? To kuma sai jihohi suka ce a ba su, su ma su gyara.
Ai zan zo, ai kamar ni Ai bari na zaka yi karasa. Ka gane ko? Ka gane wani abu, gwamnatin tarayya babbar giwa wacce ita ce kasan ƙasa yake hannunta gabaki ɗaya ta kasa kulawa da aikin ɗan sanda. Da na farko daidai da sawa aikin ɗan sanda ido ya tafi yadda ya kamata saboda muhimmancinsa a cikin ƙasa, gwamnati ta kasa yi. Ɗaukan ɗawainiyar aikin gwamnati ta kasa yi.
Haƙƙin.
Ai aikin ma gabaki ɗaya ɗaukar ɗawainiyarsa. Ai duk ƙasar da ka je a duniya zaka ga cewa aikin ɗan sanda ana ba shi kulawa ta musamman in ka kwatanta da kowane irin aiki, saboda shine jigon zaman lafiya kowace ƙasa. Ka gane ko?
Internal security.
Fuka-fukan zamantakewa ƙasa lafiya yana kan aikin ɗan sanda. To sai ya kasance gwamnatin ƙasa wacce take da maƙudan kuɗi a hannunta ta kasa riƙe su. Wani lokacin ma zaka ga abin kunya da takaici, wai 'yan siyasa su ne suke ba su kyauta. Kai ka san da akwai matsala, 'yan siyasar da ake zargi da aikata laifi.
Su ba jami'an 'yan sanda
Jami'an 'yan sandan kyauta. Ka gane ko? Taimako ko tallafi ko wani abu.
Ka gane, babura,
Ka gane ko? Duk irin waɗannan abubuwan.
A ba su babur ko Kana ga bai kamata ya haka ba.
Duk abubuwa ne wanda ka gane, duk abubuwa ne wanda inda ƙasa ta san Inda ƙasa ta san a yanzu ya kamata. A yanzu ka gane wani abu. Ko daidai da yanzu misali ɗan sanda.
Amma akwai zargin in wani ɗan siyasa ya ba jami'an tsaro abu.
Ai ka bari.
Akwai zargin rashawa ta iya shigowa.
Duk zan zo wannan abu, ina so in hau kan can layi, ba na son in dire. Idan ka kalli waccan cewa gwamnatin ƙasa wacce ita ce take da rauni ko kuma ƙarancin rashawa da kuma abubuwa na keta idan ka kwatanta da gwamnoni, in ka kalli gwamnatin tarayya zaka ga da sauƙi. To ina ga wannan aikin mai mahimmanci wanda ita kanta babbar giwa ta kasa kulawa da shi, sannan ka kawo gwamnatocin jihohi? Abu ɗaya kenan. Abu na biyu Muzammil, gwamnatocin jihohin nan fa su karan kansu suna kukan cewa ba za su iya ɗaukan ɗawainiyan kusan abubuwa da suke jihar su ba. Ta ya za su iya ɗaukan ɗawainiyar aikin ɗan sanda mai muhimmanci haka? Abu na uku Muzammil, idan ka kalli illa da ta'annati da abubuwan da aka ba wa jihohi a baya wanda mistakenly aka ba su a hannun shi, irin harkar da ta shafi zaɓe, babu abin da aka kacalcala ake cin zarafin demokuraɗiyya ko kunya babu a ƙasar nan irin zaɓen ƙananan hukumomi. Me isa ya lalace? An bar shi a hannun gwamnoni. Wallahi Muzammil, duk sanda aka ɗauki 'yan sandan jihohi aka ba wa gwamnoni, kaga yadda ake wannan zaɓen na INEC concept na jihohi, concept ake ce mata ko hukumar zaɓe ta jihohi?
KANSIEC.
Concept.
SEC.
Ina tabbatar maka, ina tabbatar maka wallahi haka aikin ɗan sanda zai dawo.
Ana ce musu SEC.
Amma wani hanzari ba gudu ba. Matsalar da aka samu ta tsaro a kudancin Najeriya suka haɗu suka yi Amotekun.
Haka.
Suka samu lafiya. Matsalar tsaron ta fi shafar arewacin Najeriya, su ne a ruwa.
Wato ka gane wani abu. Ka kasa fahimtar wani abu. Shi bakin aiki, bakin aiki ne yake gyara shi. Shi farin aiki na hankali, hankali ne yake gyara shi. Aikin ɗan sanda aiki ne na hankali, aiki ne wanda ake so ya tafi. Idan kaga an ba wa ƙasa dama ta yi state police, ƙasa ce wacce zaka ga cewa akwai sahihiyar hanya ta gudanar da mulki da ci gaba a ƙarƙashin ƙasar. Amma ina so ka gane wani abu. Na farko, 'yan sandan ma ka ɗauka misali a jiha ka ba su, ba za su iya ɗaukan ɗawainiyar wannan police ɗin ba, ba za su iya ba. Na biyu, Saboda ai ka gane wani abu, kuɗaɗen da ake turo wa jihohi ba abin da Ina zuwa kaga ai kullum kuka suke.
Me yasa ba su iya? Amma jihohin nan suna da hukumomi da yawa. To ai misali za su iya rusa wasu misali su tashi.
Ina gaya ma. Muzammil, kaga jihohin da suka kasa yin duk wani abu da ɗan adam yake da buƙata. Last week na gama gaya maka cewa duk abin da ka san ɗan ƙasa ɗan jiha yana da buƙata, gwamnonin nan ba za su ba ɗan jiha ba. Ko ban ruwan sha ba su iya
To ai ka ce a tarayya ma an kasa kula da su.
Ayya, ka fahimta, ka gane wani abu.
Abin da ake cewa abin da da ake faɗa
Tarayyar understand me, saurare Tarayyar
Na'am.
da baki
shi sa ina ce maka bakin aiki, bakin aiki ne yake Gyara shi. Shi aiki na hankali, hankali ne ko kaka yake tasarrufi da shi. Duk inda ka ɗauko abin da hankali yake tafi da shi ko kaka ka kawo shi rashin hankali, to zai zama rashin hankali ga baki ɗaya. Wancan magana ta banditiri da kake magana ai jagwal ne, bakin aiki ne, bakin aiki ne zai magance shi. Ka fahimci me nake nufi? Amma wannan wani aiki ne da yake jijiyar ƙasa ce. Duk inda ka ɗauki gwamnonin jihohi ka ba su aikin ɗan sanda, ina tabbatar maka an daina adawa a jihar, an daina duk wani abu na ci gaba a jihar. Ni da kai sauraron ba siyasa ba kawai.
Kai kana kallon abin ta fuskar siyasa misali. Kada siyasantar da abin misali.
Ai gwamnonin jihohi babu abin da ba su siyasantar ba. Gwamnatin tarayya ita ce kaɗai take iya haƙuri ta haɗiye son zuciyarta a wasu abubuwa. Don lalacewa gwamnatin tarayya ba za ka kwatanta ta da gwamnatocin jihohi ba, domin gwamnatin tarayya tana yin zaɓe na jihohi ko kaka, ko da za a yi keta a kwaci wata jihar ba ta wuce ɗaya, biyu zuwa
Kwamar, bara ƙara jawo hankalinka wani abu. Akwai abin da ake cewa by election idan za a yi zaɓe a wata jihar bayan an gama na dugari.
Yanzu
Muna gani fa, ina zuwa, in za a yi zaɓen nan fa za a kwashi 'yan sanda 30,000, 40,000, kuma gwamnatin tarayya ce take kaiwa ta je sai jam'iyyar Misali.
Ai kaga yanzu maganar da na faɗa ka tabbatar da ita. Ko da gwamnatin tarayya za ta yi keta a harkar zaɓe, za ka ga cewa bai fita ƙwace kaɗan ba. Ka gane?
To misali za a yi ta cinye gaba ɗaya misali.
Sauraron an aka gane wani abu yanzu misali, ni da kai da masu sauraro, ai ba za ka haɗa zaɓen da INEC ta ƙasa take yi ba da na jihohi ba za ka haɗa ba. Shi sa ai nake gaya maka.
Magana by By election nake ma magana.
Ka gane wani abu.
Zaɓen da a je na cikin gurbi.
Ɗau zaɓe ga baki ɗaya. Muzammil,
To ai kana Muzammil, kana
A nan kuka kuka, a nan kuka ce jami'a.
Zabil, saurara ni, saurara ni, ka gane, minti ɗaya, saurara wani rabu.
Abu ɗaya cikin ɗari ne ai.
Ɗau zaɓe ga baki ɗaya, ka kalli zaɓe. Yanzu idan zan tambaye ka ko kuma mai sauraro yana ji na, tsakanin zaɓen da INEC ta ƙarƙashin gwamnatin tarayya take yi da wanda jihohi suke yi, wanne fi inganci? Duk mai hankali ya san cewa wanda gwamnatin tarayya take yi duk lalacewarsa ya fi inganci akan wanda gwamnatocin jihohi suke yi. Gwamnatocin jihohi ba zaɓe suke ba, duk ɗan Najeriya ya sani. To irin abin da zai faru ga aikin ɗan sanda kenan idan ka ce za ka ɗauko shi daga tarayya ka kawo shi jiha, duk wani abu da ya shafi tsaron cikin gida zai zama jagwal irin yadda zaɓen ƙananan hukumomi a ƙarƙashin gwamnatocin jihohi ya zama jagwal.
Honorable, kai aka kalli wannan mataki.
To ai na farko ma ko ba daɗe ko ba jama'a aka yi sai an yi harbe-harbe tsakanin gwamnatoci, ko ba gane ba, 'yan sanda.
Za a kuma faɗa tsakanin tarayya da jiha.
Ina faɗa maka wallahi sai an yi tsakanin state police da federal police.
Mana.
Wai abin da nake son ƙara tambaya, tarayya za ta yi nata, 'yan jiha su yi nasu?
Eh, ƙwarai da gaske su yi nasu.
Ko ɗaya za a yi a rushe
A'a, ba ɗaya za a yi ba, a'a, da na federal suna nan da kuma na state.
To.
Na farko kenan. Na biyun su To ai, Ina faɗa maka na biyun su ma ba su da finances ɗin da za su yi.
Za a samu ba da umarni guda biyu kenan.
Babu.
Ina faɗa maka wannan wanda yake existing jijiyar ƙasa har yanzu an kasa, ko ba gane ba, tackling financial capability ɗin su, ko ba gane ba, a wadatar da su, ka gane, balle ka zo ka ce jiha, ka gane.
Responsibility.
To in haka ne, abin da nake so, in gaskiya suke so su gwamnoni, ai yan sanda na ƙananan hukumomi.
Yawwa.
Ni na yadda da wannan, ai uku.
Ai ba su yadda ba.
Ka gane, a local government police, a state police, a federal police. Wallahi aka ce za a wannan, ni na yadda.
Ai mafi illar mafi illar da za a yi wa ƙasar nan shine
A je a yi, ko ba gane ba. Amma ina faɗa maka duk wannan karambanin da suke, suna karambani ne, suna amfani da masu hankali, ka gane, tsari ne na gwamnatin America, ita take da abin da muke cewa county police, shine na local government, ka gane, da state police wanda ake ce musu troopers, state troopers, ka gane, da federal agencies. To su ma wani lokacin fa duk da advancement din su ana samun takun saka a America tsakanin state police da federal police. A zuwa da ce a mu ne da muke da wannan doka, mu ta ba mu, suna a doka mu ta ba wannan. Kar ka manta ba, a nan Abuja aka so a harbe harbe tsakanin EFCC, ko ba gane ba, da DSS.
Da DSS.
Da za a kamo wani shugabanta.
Ba kunya. Ah, wannan ita ifan.
Ita, ka gane? To balle yanzu ka zo ka ce kai wannan. Saboda haka yadda wannan yake faɗa simple, ka gane, simple zaɓe, ku tsaya ku yi adalci, ku yi fi sabilillahi. Ka san duk abin da kai, ka gane, musamman ina ga gwamnoni musulmai, ka san zaka mutu, ya going to go and account for wannan. Ba kai adalci ba, shi da a state police zaka zo kai adalci, ka gane? Wannan, ka gane, duk abin da ya kawo wannan da suke ta kokawa rashin tsaro, rashin tsaro, rashin tsaro, ba abin da ya kawo rashin tsaro shine cin hanci da rashawa da muka fara zance da farko da zalunci.
Da zalunci.
Duk ran da kai adalci zaka ga rashin tsaro ya tafi.
Allah ya kyauta.
Amma ba yadda za a yi 24 hours, ko ba gane ba.
Kuma wani rabin wani rabin wani rabin Wani rabin
Kana ka 24 hours kana zalunta al'umma ka, ko ba gane ba. Yanzu ka sa so ka ƙara kawo musu bakin zalunci shine a create state police.
Wani rabin, wai gwamnan da ya riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da gangan shine yake kukan cewa ba tsaro a jihar sa.
To ai shi ne
Kai ka san ba da gaske yake ba ai. Gwamnan da ya kasa yin adalci a zaɓe.
Duk wannan rashin tsaron, ka gane, state governors, ko ba gane ba, su suka haifar da shi.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. Amin summa amin. Honorable, ina ga saboda yanayin lokaci sai dai mu ce Allah mai da kai gida lafiya.
To Ubangiji Allah ya mai da mu gida lafiya dukkan mu, ba ni kaɗai ba, da ni da kanina da kai baki ɗaya.
Amin. Comrade.
Ubangiji kuma Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin ya Allah.
Ina ci tafiyan nan da ni za a yi ta.
Sannan Allah ya ci ƙasar mu.
Wani abu ba abu ne yaushe za a tafiya ba.
A ai kuma ai ba sai mun faɗa duniya ta ji ba.
Ai ba sai mun faɗa ba.
To shi
Ka
Ni dai ba zan ɗau economy ba. Business class za a kai ni.
Ni a kai na economy.
A'a, ni ba zan ɗau economy.
Ni da tafiya take a kaina. A kaina economy din.
Sannan sannan three star za a ɗauka, za a san mun da daloli na, ni ma ka sati 2 in dawo.
Sannan aiki da zai ba tun daɗi To bai saro a madadin shi Honorable Ahmad Lamar Muhammad din da kuma Kwamar Bello Basi Fagge da kuma Barista Umar Usman Dan Baito da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Abba Haruna Idris ya tace sautin domin shirya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.